Bahaushe tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacinta. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da dare. Ga cikakkun labarai, farko ga kanun su. Gwamnatin tarayyar Najeriya ta ƙaddamar da Free TV, tana mai cewar hakan zai kawo ƙaruwar aikin yi, ƙirƙirar cikin gida da bunƙasa tattalin arziki. Babban sufeton 'yan sandan Najeriya ya bayar da umarnin ƙara yawan jami'an 'yan sanda a jihar Katsina a yayin da ake ci gaba da ƙarfafa tsaro a hanyoyi da makarantun jihar. Matatar mai ta Dangote ta sanar da rage Naira 75 kan kowace lita kan yadda ta saba siyarwa abokan hulɗarsa a baya. Yayin da hukumar zaɓe mai zaman kanta a Najeriya INEC ta sanar da kammala shirinta tsaf domin shirya tare da jagorantar zaɓen cike gurbi na ƙananan hukumomin Dawakin Kudu da Warawa. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da dare, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cikakkun labaran dare. A yau muna Laraba 17 ga watan Yunin 2026 miladiya. Farko kanun labaran kuka saurara, yanzu kuma sai ku gyara zama domin kallo da sauraron cikakkunsu da ma wasu labaran da ke tafe tare da ni Abubakar Murtala Ibrahim. Gwamnatin tarayyar Najeriya ta ƙaddamar da manhajar sauya tsarin watsa shirye-shiryen talabijin daga analog zuwa na zamani, inda ta bayyana hakan a matsayin babban jari a makomar ƙasar tare da yin hasashen cewa zai samar da guraben ayyukan yi masu yawa, bunƙasa samar da ƙirƙirar cikin gida, haɓaka masana'antar ƙirƙira da kuma ƙarfafa tattalin arzikin ƙasar. A taron ƙaddamarwar wanda aka yi a hedikwatar kamfanin wato tauraron ɗan adam na sadarwa na Najeriya NigComSat da ke Abuja a yau Laraba, ministan yaɗa labarai da wayar da kai Alhaji Muhammad Idris ya ce idan aka aiwatar da tsarin DSO gaba ɗaya zai samar da ayyukan yi, ya ƙarfafa masana'antun cikin gida, ya kuma faɗaɗa isar da shirye-shirye ga jama'a, ya bunƙasa samar da abin ciki da ya ƙara damar tallata tare da samar da sabbin hanyoyin samun kuɗaɗen shiga ga gidajen watsa shirye-shirye da masu samar da shirye-shiryen cikin gida. Ministan ya ce ƙaddamarwar da wannan manhaja wata muhimmiyar alama ce a tarihin harkar watsa shirye-shirye a Najeriya, kuma tana nuna jajircewar gwamnatin Shugaba Bola Ahmed Tinubu wajen kawo sauyi ta fuskar fasahar zamani, bunƙasar tattalin arziki, ƙarfafa ƙirƙire-ƙirƙire da samar da muhimman kayayyakin more rayuwa a ƙasar. Idris ya bayyana cewar wannan nasara ta samu ne bisa goyon baya da jagorancin Shugaba Bola Tinubu, wanda yake samar a sabon fasalin sabunta fata wanda ya mayar da hankali sosai kan sauyin fasahar zamani, bunƙasar tattalin arziki, ƙirƙire-ƙirƙire da samar da muhimman kayayyakin more rayuwa. Ministan ya bayyana cewar kwana guda kafin ƙaddamar da DSO ɗin, an gudanar da tattaunawa mai zurfi da masu ruwa da tsaki a sassa daban-daban a harkar watsa shirye-shirye, ciki har da gidajen talabijin da rediyo, masu rarraba sigina, masu ƙera na'urorin decoder, masu samar da shirye-shirye, NigComSat da Digiteam, ƙungiyoyin masu watsa shirye-shirye ta Najeriya, Hukumar Kula da Talla ta Najeriya da sauran masu ruwa da tsaki. A cewarsa, duk da bambance-bambancen ra'ayi a wasu fannonin, masu ruwa da tsakin sun sake tabbatar da aniyarsu na gina wato na ganin an aiwatar da shirin cikin nasara. Shi ma da yake jawabi a wajen taron, ministan sadarwa, ƙirƙire-ƙirƙire da tattalin arziki Dr. Bosun Tijani ya bayyana DSO a matsayin wani babban mataki a tafiyar Najeriya ta sauyin fasahar zamani. Dr. Tijjani ya bayyana cewar an yi shirin shimfiɗa kilomita 90, wato 90,000 na igiyoyin fibre optic a faɗin ƙasar, tare da amincewar shugaban ƙasa ta hanyar ƙaddamar da wasu ƙarin satellite guda biyu domin ƙarfafa sadarwa a Najeriya. Babban baƙo na musamman a wannan taro shi ne mataimakin majalisar wakilai Benjamin Kalu, da wato wanda ya bayyana ƙaddamar da DSO ɗin A matsayin wata babbar nasara ta ƙasar da ke nuna irin wato ƙarfin haɗin gwiwa tsakanin gwamnati da masu ruwa da tsaki na masana'antu. Taron ya samu halartar babbar sakatariya a ma'aikatar yaɗa labarai da wayar da kai, Dr. Bierim C. Ukraine, babban sakatare na ma'aikatar sadarwa, ƙirƙire-ƙirƙire da tattalin arziki, Injiniya Nadungu Gagare, shugaban ƙungiyar masu watsa shirye-shirye ta Najeriya Tony Akiotu, darakta na NTA da darakta na VON da kuma darakta na FRCN da darakta na wayar da kai da sauran masu ruwa da tsaki. Babban Sufeton 'Yan Sandan Najeriya Olatunji Rilwan Disu ya bayar da umarnin ƙara yawan jami'an 'yan sanda a jihar Katsina da nufin ƙarfafa tsaro a sassa da hanyoyin shige da fice da kuma sauran makarantu a faɗin jihar. Umarnin ya biyo bayan ziyarar aiki da muƙaddashinsa DIG Abdul ya kai ziyarar kwanaki 2 a jihar. A cewar sa, babban sufeton ya bayar da umarnin ne domin ƙarfafa tsaro a jihar da kuma sake fasalin tsaro a jihar. Haka kuma za a ƙarfafa hanyoyin shige da fice a jihar da makarantu. Sannan ya buƙaci shugabannin makarantun da su ci gaba da sa ido tare da ƙoƙarin kai rahoton duk wani motsi na zargi da suka gani a kan lokaci. Ya ce jami'an 'yan sanda a shirye suke dare da rana domin ganin an tabbatar da tsaro tare da magance duk wata mummunar wato munanan ayyuka a faɗin jihar. A nan kuma, hukumar zaɓe mai zaman kanta a Najeriya INEC reshen jihar Kano ta sanar da kammala shirinta tsaf domin ganin an gudanar da zaɓen cike gurbi a ƙananan hukumomin Dawakin Kudu da Warawa. Shugaban hukumar, Ambasada Zango A. Abdu, shi ne ya bayyana haka a yayin taron masu ruwa da tsaki na ƙarshe wanda suka gudanar da sauran masu ruwa da tsaki waɗanda suke cikin kwamitin tsaro da za su sanya ido a harkokin zaɓe da za a yi. Khadija Ahmad Tahir na da ci gaban rahoton.
Hukumar zaɓe mai zaman kanta a Najeriya INEC reshen jihar Kano ta ce ta kammala shiri tsaf domin gudanar da zaɓen cike gurbin wakilcin ƙananan hukumomin Dawakin Kudu da Warawa a ranar Asabar mai zuwa. Shugaban hukumar, Ambasada Zango A. Abdi ne ya bayyana hakan bayan kammala tattaunawa ta ƙarshe da kwamitin tsaro da zai kula da zaɓen. Ya ce dukkan shirin da za su yi sun kammala, ciki har da ma'aikatan da za su yi aikin zaɓe. A cewar sa, jam'iyyu uku ne za su shiga zaɓen.
A gurguje, mun gama tattaunawa a wannan meeting na jami'an tsaro da ita wannan hukumar gudanar da zaɓe. Mun tattauna mun kaddame duk sauran shirye-shiryen na wannan zaɓe, kuma ina son in jaddada cewa komi namu mun gama, a shirye muke mu yi gudanar da wannan zaɓen. Mutanen da za su gudanar da zaɓen da an ba su horo, an kuma tura, kowanne ya san inda zai je ya aiki. Kayan aikin wanda ake cewa sensitive sun riga sun iso, masu mahimmanci suna babban banki na nan Kano. Insha Allah gobe za mu anshe su, za a kai su ƙananan hukumomi. Ranar Juma'a kuma za a rarraba zuwa wurin registration da kuma inda za a gudanar mazaɓai. Komi da komi a shirye yake, bamu da wani fargaba. Kuma ina matuƙar farin ciki cewa jami'an tsaro sun tabbatar mana da sun ɗau matakai da za su tabbatar da an yi wannan zaɓe cikin lumana. Jami'an siyasa, political parties, jam'iyyun siyasa guda uku ne za su yi takarar wannan zaɓe. Su ne da APC da APM da kuma Labour Party.
Kwamishinan 'yan sanda a Kano, wanda ya samu wakilcin mukaddashinsa Lawal Isa Mani, ya ce sun kammala tsara bare da tsaro kafin, yayin da kuma bayan zaɓen.
Kamar yadda REC ya riga ya gaya muku a nan gurin, mun zo mun tattauna ne game da zaɓe da za a yi Warawa da Dawakin Kudu. Kuma wannan kusan shine meeting namu na ƙarshe, wanda dama daga baya kafin wannan an yi shi a headquarter na 'yan sanda. Kuma yanzu mun zo mun haɗu a nan gurin don mu sake samun daidaituwa akan abubuwan da ya kamata mu yi a wajen gudanar da wannan zaɓe. Kuma cikin hukuncin Allah, insha Allahu, mun tattauna kuma mun bayar da duk abin da ya kamata A yi kuma insha Allah muna ganin za mu samu zaɓe mai inganci ga kowa, wanda kowa zai ji daɗin sa insha Allah.
Ranka daɗe, akwai yiwuwar saka dokar hana zirga-zirga na wani lokaci?
Eh, wa'annan wurare wanda zaɓuɓɓuka suka shafa, definitely za a sa irin wannan doka wadda ta aka riga aka saba da ita.
An gudanar da taron ne a shalkwatar zaɓe ta INEC a Kano a yau Laraba. Wakilai daga hukumomin tsaro daban-daban ne suka halarta. Khadija Ahmad Tahir, Matashiya TV.
Masu kallo da sauraro, labaran daren kuke sauraro da kallo kai tsaye daga ɗakin labarai na Matashiya TV. Za ku iya bibiyar ma dukkanin kafofin sadarwar zamani kamar Facebook, YouTube, Instagram, TikTok, Telegram, X duka Matashiya TV. Kuna da damar bayyana ra'ayinku akan labarai da shirye-shirye da muke kawowa ta hanyar kira ko aiko da saƙo akan lambobinmu kamar haka: 08096399266 ko 07060859911. Labaran zai ɗora bayan mun karɓi saƙon talla, ku dakace mu.
Shin kuna buƙatar man girki mai gina jiki da ƙarin lafiya a cikin jikinku da kuma ƙarin ɗanɗano a cikin abincinku? Alrayyan Vegetable Oil shine amsa. Haƙiƙa man girki na Alrayyan Vegetable Oil ya kasance gwarzo a cikin dukkan man girki da idan uwar gida da amarya suka yi amfani da shi za su zamto na musamman kuma na daban a zuciyar mai gida da iyali. Ina uwar gida, ina amarya da ke son gwangwaje mai gida da girki mai ɗan karen daɗi. Maza ki nemo man girki na Alrayyan Vegetable Oil. Man girki na Alrayyan Vegetable Oil shine zaɓina da iyalina, domin kuwa a dukkan lokacin da na yi girki da man girki na Alrayyan, iyalina na kasancewa cike da farin ciki da nishaɗi. Akwai mazubi mai lita 25, sannan akwai mai lita 10, akwai ƙaramin su mai lita 5. Za ku iya samun man girki na Alrayyan Vegetable Oil a ko'ina a faɗin Najeriya.
To madalla, barkanmu da dawowa. Kada dai ku manta, labaran kuna sauraron sa ne da kallo kai tsaye daga nan ɗakin labarai na Matashiya TV. Wannan kuma gurbi ne da za ku iya tallata hajar ku. Za ku iya tuntuɓar lambobin mu 08096399266 ko 0706075859911. Yanzu labaran zai ci gaba. Gidauniyar Fatah Zango Foundation ta ɗauki nauyin horas da matasa 'yan makarantar babban sakandare ta GSS Ƙofar Nasarawa su 30 yadda ake haɗa lantarki daga hasken rana. Shugaban gidauniyar, Muhammad Musa Zango, shi ya wato shi ya ɗauki nauyin, ya bayyana cewar ɗaukar nauyin matasa domin horas da su sana'o'in dogaro da kai zai kawo ƙarshen matsaloli da ake fuskanta na rashin tsaro da kuma rashin aikin yi da ake fuskanta a faɗin ƙasar. Ga wannan rahoto. Ɗan takarar sanatan Kano ta tsakiya ƙarƙashin jam'iyyar APC, Dr. Muhammad Musa Zango, ya sha alwashin ci gaba da tallafawa matasa domin dogaro da kansu. Dr. Muhammad Zango, shugaban gidauniyar Fata Zango Foundation, ya ce samar da aikin yi a tsakanin matasa zai taimaka musu wajen dogaro da kai da tsayawa da kafar su, tare da magance matsaloli na rashin tsaro da lalacewar tarbiyya a cikin al'umma. A sakamakon haka, ya sha alwashin sake ɗaukar nauyin wasu ɗalibai domin koya musu yadda ake haɗa lantarki daga hasken rana, inda ya ce za a ɗauki mutane 30 daga ƙaramar hukumar birni da kuma wasu ƙarin 30 daga ƙananan hukumomin sanatoriya ta Kano ta tsakiya. Dr. Zango ya bayyana haka ne yayin bikin yaye matasa 30 da ya ɗauki nauyin koyar da su sana'ar bayan kammala makonni 11 a makarantar sakandare ta GSS Ƙofar Nasarawa a Kano. Sannan ya sha alwashin samar da ɗakin aikin karatun na haɗa lantarki daga hasken rana da kuma kayan aiki ga makarantar.
A wancan fitar da muka yi, cikin ikon Allah, yara 30 ne wanda su ne yau aka zo aka yaye su, 40 ko aka zo aka yaye su. To kuma a fita ta gaba, insha Allahu, muna sa ran za mu ɗauki guda 60, 30 daga cikin municipal local government tamu, kuma waɗansu 30 ɗin daga cikin local government 14.
Wato na cire municipal kenan da suke cikin Kano Central, ko da mutum biyu uku ne, insha Allah abin da Allah ya hore muna son mu musu, domin ba ma son mu ga yaranmu yau sun gama karatu ga certificate amma ba aiki. In an ba su wannan, za su taimaka wa kansu, za su taimaka wa iyayensu, za su taimaka kuma waɗansu. Kuma bayan haka, insha Allah, in Allah ya so, muna kyautata zaton cewar wannan zai zama alheri a wajen su gaba ɗaya. Alherin ne ma yawwa, tunda za a gansu da yawa an gama karatun ba aiki ne, amma yanzu ka ga aikin skill, aikin hannu, wannan makaranta da suka ƙirƙiro shi saboda zurfin tunani da kuma hangen nesa.
Shugaban makarantar, Malam Lawal Rabi'u, ya ce sun ga dacewar shigar da koyar da sana'ar hannu a makarantar ne saboda yadda rayuwa ta sauya, domin matasan su dogara da kansu.
Wato abin da ya jawo hankalinmu, lura da yadda rayuwa ta canza, dole ne a ɗauko sana'o'i a koya yaranmu matasa, kuma a kula da yadda sana'o'i, domin gwamnati tana ba yara ilimi kyauta, amma aiki ba zai ce duk wanda ya gama karatu ya samu aiki ba. Ya kamata a ce yara sun samu sana'o'i da za su dogara da kansu, wanda za su taimaka wa kansu, taimaka al'umma baki ɗaya. Kamar shi Dr. Muhammad Musa Zango, Dr. Fata, ya ɗauki wannan, muna masa godiya da wannan ɗawainiya da ya da yara, yadda ya wani abu. Allah ya saka masa da alheri, Allah ya saka masa da alheri, shi ma kuma Allah ya kula da shi. Kuma Allah da wannan, kamar yadda daraktan mu, director promotion wanda ya wakilci executive secretary ya faɗi, za a nemi yadda za a yi gwamna ya san wannan abin da yake yi, domin gwamnati ta kula da ta san yadda za ta masa godiya bisa wannan abu da ya.
Malam Abubakar Muktar, daraktan ladabtarwa da ƙarin girma na hukumar manyan makarantun sakandare a Kano, ya yaba wa Dr. Muhammad Musa Zango bisa ɗaukar nauyin matasan da ya yi, har ma ya sha alwashin isar da ƙoƙarinsa a gaba domin ganin abin da ya dace don karrama shi bisa gudunmawar da ya bayar.
Saboda haka wannan akwai Dr. Fatai, wanda shine ya ɗauki wannan nauyin program, shi ya biya sponsorin ɗaliban gabaki ɗaya wanda suka koyi wannan course, wajen sama da su 30 da wani abu, kuma a second batch kenan. Saboda haka muna gode masa a madadin mai girma executive secretary, Kano State Senior Secondary School Management Board, Honorable Rabi Sale Gwarzo, wanda baya nan, yayi wani yana official assignment, wanda ya so ya kasance a nan gurin, to amma na tabbata zuciyarsa nan ko da shi baya nan physically, kuma dukkan abin da ya faru a gurin nan kamar a gabansa aka yi. Sannan kuma insha Allah shi wannan mutum da yake ƙoƙarin yin kura yana taimakawa ɗalibai da iyayen yara domin su samu dogaro da kai, to muna masa godiya a madadin hukumar a zartarwa ta manyan makarantun secondary school da ma gwamnatin jihar Kano gaba ɗaya. Muna masa godiya kafin mai girma ES da kansa ya ga ta wace hanya za a yi masa nuna godiya gare shi, domin ya zama an ƙarfafa wa dukkan sauran jama'a wanda suke da irin wannan niyya su yunƙuro su ma su ba tasu gudunmuwar.
A yayin taron, ma'aikatar manyan makarantun sakandare a Kano sun karrama Dr. Muhammad Musa Zango bisa ɗaukar nauyin koyar da ɗaliban. Wasu daga cikin ɗaliban sun nuna farin cikinsu da godiya bisa ɗaukar nauyinsu da aka yi.
Eh, insha Allahu muna so za mu ci gaba saboda za mu fara aiki in Allah ya yarda.
Mun gode, Allah ya saka mai da alkhairi.
Kuma da zarar na gama, insha Allahu rabbi, zan ɗora da sana'ata, ba sai na tsaya jiran wani abu ba. Alhamdulillah. Kuma muna godiya ga Fata, muna godiya sosai na wannan foundation da yake yi.
Da yake jawabi yayin da ya halarci taron, jagoran jam'iyyar APC a ƙaramar hukumar Birni, Honorable Muktar Ishaq Yakasai, ya jinjina wa Dr. Muhammad Musa Zango da irin ƙoƙarin da yake yi a ɓoye da fili domin tallafawa al'umma, musamman na yankin Kano ta Tsakiya.
Tabbata da ka ɗauki nauyin waɗannan yara, muna maka addu'a Allah ya saka maka da alkhairi. Tun kana yin abu a ɓoye, iyayen unguwa ne kawai suka sani. Yau gashi kana fitowa fili, ana yin abubuwa suna bayyana. Ka nemi matsayi, Allah bai nufa ka samu ba, amma muna roƙon Allah Ubangiji, sai da kishinka da al'umma da ƙaunarka da mutane, Allah ya kawo abin da ya fi abin da ka nema. Allah ya sa mu daɗe muna amfanuwa da rayuwarka a cikin al'ummar.
An gudanar da taron yau Laraba a ɗakin taro na makarantar sakandaren Ƙofar Nasarawa a Kano. Shugabanni da jagororin gidauniyar Fata Zango Foundation da sauran manyan baƙi daga ma'aikatar ilimi ne suka halarta. Abubakar Murtala Ibrahim, Matashiya TV. A nan kuma matatar mai ta Dangote ta sanar da rage Naira 75 a kan kowace lita akan yadda take sayarwa a abokan hulɗarta.
Ragin ya kama na kaso 6 kenan cikin 100 a kan farashin da ake sayar da man a baya. Ragin ya faru ne bayan faruwar wato faɗuwar farashin gangar mai a kasuwar duniya biyo bayan maslaha da aka cimma a yaƙin da ake yi tsakanin ƙasashen Iran da Amurka. A cewar matatar, farashin zai koma naira 1,175 daga naira 1,250 da ake sayarwa daga jiya Talata. Farashin gangar mai ya faɗi zuwa dala 78.87 daga dala 82.72 a ranar Talata. Iran da Amurka sun sanar da sanya hannu kan yarjejeniyar tsagaita wuta a yaƙin da aka shafe watanni ana yin sa. Daga jihar Sokoto kuwa, wasu da ake zargi 'yan bindiga ne sun yi garkuwa da mutane 17 bayan hallaka wasu mutane uku. 'Yan bindigan da ake zargi sun shiga ƙauyuka a ƙananan hukumomin Wurno da Sabon Birni. Rahotanni sun tabbatar da cewar an kai hare-haren ne a ranakun Talata da yau Laraba. Mazauna ƙauyen Tara a ƙaramar hukumar Sabon Birni sun shaida cewar an kai musu harin ne da ƙarfe 10 na dare bayan da 'yan bindigan suka zagaye ƙauyen. A sakamakon haka mutanen ƙauyen suka gudu tare da barin gidajensu. Haka kuma a ƙauyen Gidan Daji a Kammu da ke ƙaramar hukumar Wurno, nan ma an kai harin tare da sace mutane 10 bayan hallaka wani mai suna Hussaini. Lamarin dai ya faru a yau Laraba, kuma daga cikin waɗanda aka sace akwai mata shida da maza huɗu. Sai dai 'yan sanda da mahukunta a jihar ba su ce komai ba zuwa yanzu. Masu kallo da sauraro, da wannan labaran muka kawo ƙarshen labaran dare a wannan lokaci. A madadin sashen labarai na Matashiya TV ƙarƙashin jagorancin Khadija Ahmad Tahir da taimakon Mansur Umar, ne na karanta Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa fatan za mu kwana cikin ƙoshin lafiya.